Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Gwarama kashi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan sun gama magana na yi tsagal na ce, "Abba, na yi saurayi." Kan na gama rufe bakina sun kwashe da dariya har da Abba. Kallon mamaki na bisu da shi, "Anti, mene kuke min dariya?" Anti Zahira ce ta ce, "Haba auta, saurayi kai tsaye ba 'yar kunya." Baki na turo, "To ba Abba shine Abba na ba, kuma abban ka ai shine abokinka, shi kake faɗa magana kai tsaye ko Abba?" Ya zaman sa yana dafa kaina, "Wannan haka yake 'yata, na ji daɗi da zaki kasance mai faɗa min ko me yake ranki. Allah ya miki albarka. Shi ko wannan saurayi yayi sa'ar samun 'yata a budurwarsa saboda zai sha gullisuwa." La Abba, ka tuna min, to ban taɓa basa ba ma ni. La la la, lallai kin yi mantuwa. Dariya sa ƙara yi, ni kuwa ko a jikina. Kansa Anti Zahira ya koma yana tambayar su aiki, suka ce masa normal, ba wata matsala. To in kun gama zubar sai ku tashi ku bar shi ya ci abinci ko? Ammi ta faɗa, a tare muka miƙe. To Ammi. Sanin ku a Yemen ita take ba baƙo ko da ruwa ne ya zo ba mu yin ƙoƙarin kawo komai ba, muka wuce. Abin da ya ɗaure masa kai ya gani da kanta haɗa masa komai akan kafet sannan ta koma gefe. "Alhaji, bismillah, ci tuwo." Ba tare da jin komai ba ya sauka yana faɗin, "Sannan Hajiya, gaskiya akwai ki da ƙoƙari." Murmushi ta yi kawai ta mai da hankalinta kan TV, shi kuma ya ci gaba da cin abinci. Sai da ya ƙoshi sannan ya yi hamdala ya mai da kwanukan ya rufe ya koma kan kujeru ya zauna. Sannan ta taso ta kwashe kayan, bayan ta dawo ya ce, "Hajiya, dama ina neman wata alfarma a wajenki akan koma me." Murmushi. "Hajiya, dama ina neman wata alfarma a wajenki." Hankalinta ta maida kanshi sannan ta ce, "Haba Alhaji, ni da zaka ba wa umarni kai tsaye aka fi ƙarfin neman alfarma a wajena akan koma me." Murmushinsu na manya yayi sannan ya ce, "A'a dai Hajiya, ban da komai." Ita ma murmushi ta yi sannan ta ce, "Ina jin ka Alhaji." Dan gyaran murya yayi sannan ya ce, "Daman za mu yi taro ne a gida na manyan baƙi, shine na ce ki taimaka ki musu abinci sai na sa a zuwa ɗauka." "Au Alhaji, ai wannan mai sauƙi ne, yaushe ne za a yi?" "Ranar Juma'a ne." "To Allah ya kai mu. Yau Hajiya, ina godiya sosai, sai a rubuta kayan buƙata a tura min ta waya sai na sa a kawo." "To shikenan Alhaji, da yawa sosai ko da ɗan saffa saffa?" "Yi Hajiya, zai dai kai mutum 20 ko su fi ma." "To shikenan Alhaji, kar ka ji komai." Kira ta kwala min na fito da sauri, kawo Alhaji saƙonsa. Koma ne na ɗauko ƙatuwar leda mai kama da jaka na kawo masa. Bai tambayi me ya a ciki bai karɓa na koma ciki. Tashi yayi sallama da ita muka fito muna murna muka rako shi har waje. Kaya da yawa ya zo da shi ya buɗe but ya ce mu kwasa mu duba, kowa da sunan shi a jiki. Na Jamila kuma a ajiye mata, a sabon sati za ta zo hutu. Biya bayan mun kwashe ya shiga mota aka fita da shi, mu kuma muka koma ciki muna murna da ya ce Anti Jamila za ta dawo gida. Shiram ɗakinsa ya kai su yana ba su haƙuri. Dakta kuwa murmushi ya yi ganin Shiram yana abu kamar wani yayansa da dafa shi ya yi sannan ya ce, "Ƙani, ka kwantar da hankalinka, ba komai fa." Gyaɗa kai yana sarrafa ɓacin ransa amma ya kasa magana. Da lallashi ya dubi Bintu. "Ƙanwata, tashi maza ki je ki sauya kaya na kai ki shan askirim." Da sauri ta shiga goge fuskar ta sauka a kujerar ta fita da gudu. Shi kuma ya koma kusa da yayan ya zauna, kwantar da kansa a kafaɗarsa. Cikin sanyi dakta ya shiga shafa kansa yana magana a hankali kuma cikin kwantar da murya. "Haba ɗan uwana, komai fa ya wuce." Ƙara ɗaga masa kai yayi, sanin halinsa na muguwar zuciya ya sa ya masa shiru yana tunani a ransa. Akwai matsala nan gaba kaɗan don yana tunanin ba soyayyar Shirim a zuciyar Momi saboda taurin kansa da kafiya ga rashin mutunci in ka taɓa wani nasa. Shigowar Bintu ta sa dakta ya ce ta shirya to tashi ka je ka kai ta. Da ƙyar ya saita nutsuwarsa ya tashi zaune. Rintsa idonsa ya yi jin kansa na mugun kuɗa. Amma a haka ya miƙe ya kama hannunsa suka fita. Dakta ma tashi yayi ya fita da ɓangaren sa ya nufa. Ya wuce ɗakinsa ko ta kan Sara bai bi ba. A shi ma bata nan shi bai sani ba. Laptop ɗinsa ya ɗauko ya fito da abin CCTV na ofis ɗinsa. Ya jona tun daga kan fara zuwan Zahira har rana ta biyu da suka hira yake ta maimaita kalla. Nan take ne ɓacin ransa ya rasa. Anti Hira, askirim. Dukkansu wani kallo suka yi min, wallahi kina da shegiyar rigima Zafrin. Askirim a wannan yammar? Baki na tura cike da shagwaɓa. Ammi, kin gani ko? To ya zan yi tunda ba za ta kai ki ba, ni tashi in kai ki. Anti Zafira ta faɗa da sauri na tashi na rungume ta, yawa Anti Fira. Dogayen riguna muka sa iri ɗaya amma kowa kalar tasa daban kawai.
Dai mu gidanmu kaf ɗinmu tsawon mu ɗaya, amma fa Ammi ta fi mu tsayi. Takalma masu tsini muka tsikara, sannan muka yane kanmu da mayafin rigar muka fito. Sanin komai za mu yi ba ma yi da kuɗin mu yasa muka je wajen Ammi. Ammu, mun shirya, a ba mu kuɗin na shan askirim a can. Sannan kuma da na tsaraba. Murmushi ta yi kawai ta ɗauko kuɗi ta ba mu, a kula bana son shiririta. Hannun anti na kama, za mu kula insha Allah. To ayi addu'a kafin a fita. Tom muka ce muka fito muna yin addu'a. Yanayin gidanmu na burge ni. Shi ba kalar kowane gida ba ne, mu gidanmu duk sanda ka so abu za a barka. A maka fatan alkhairi, saboda Amina cewa rayuwa lokaci ce kuma zamani ce. Inda ka bari wannan zamanin da lokacin suka wuce ka, to sai dai kana hangen waɗanda suka mori zamanin su cikin lokaci. Suna niyyar shiga mota, Nazir ya ƙaraso, sai ina kuma Bintu? Shan askirim za mu bros. To ni ma za ni. Buɗe masa Shirim yayi ya shiga baya, sannan Bintu ta shiga gaba ya ja motar suka fita. Wurin da suka saba zuwa can suka je, da kansa ya je ya siyo musu ya kawo musu, sannan ya koma ya sai ƙatuwar roba. Can jikin shukoki ya je ya zauna inda ya san ba za su gan shi ba bare su hana shi. Ya fi san in ya sha shi zai sha wahala saboda pneumonia ce da shi a yanzu kam. Yana sha jin ƙirjinsa ya toshe, amma a hakan ya shiga sha cike da ɓacin rai. Antin, tun da ni kika kawo sai in zauna ki je ki siyo min ko? Kada kai tai tana min jinjina, na kwashi da dariya. Riyi aka yi mana da ido na kalli masu kallon namu na ɗaga musu kiraya dai. Juyawa kowa ya suna murmushi. Wucewa ta na yi ana tafiya ina dariya. Anti Zafira akwai iya tafiya. Wow bro, kalli wancan flower ta yi kyau, kai ne masoyin flowers, amma kamar ta roba ce kuma. Kansa ya juyo zai ga flower, ya ga babbar flower kuwa ta gilma. Bayan ta ya bi da kallo tun da kanta har kafarta, takalmin da ke kafarta ya bi da kallo. Kawai dariya ta kama shi. Tabbas a sa takalmi ma kowa da kalar ƙwarewarsa. Amma ya tabbatar wannan ita ce babba ƙwarewa da haddar tafiya da takalmi mai tsini. To kuwa wannan tabbas ya shi da ba baƙar fata ba ce. Ina zuwa Bintu? Ya miƙe da sauri bayanta a wajen karɓar askirim ya ganta. Zuwa ya tsaya a gefenta. Ni ma a bani kalan nata. Ya faɗa yana nuna ta. Ɗago kanta ta yi cike da fara'a, kalan nawa kuma ai nawa na yara ne. Jim ya yi jikinsa na sanyi, kenan mata aure ce? Bai gama tunanin ba ya ji tana cewa ƙanwata ce take son sha na yara shi yasa. Wata wawuya ajiye zuciya ya saki yana sakin ƙayataccen murmushi. To a bani kalar wanda zaki sha. Nunawa ta yi aka bashi. Ta biya kuɗin amma ya hana. Biyo ta yayi suka taho suna murmushi. Tashi na yi na bi wata yarinya da mamanta ke ta binta za ta kama tana zulle mata. Tsaya baby, na faɗa ina binta da sauri, take tana dariya. Ban ƙarasa ba na tuntuɓe da ƙafar mutum. Kansa na faɗa da sauri na miƙe ina faɗin so. Ban gama magana ba na arba da fuskarsa yana kai kofin waje ɗaya, ga roba babba da ta askirim a hannunsa. A ba komai a ciki. Likitan zuciya, kai ne a nan? Shiru bai min magana ba, na kai hannu na taɓa kafaɗarsa. Dakta, amma shiru. Girgiza na yi kawai yayo kaina tare da shi na yi ina buga ihu. A saitin wajen da Anti Zafira suke da sauri ta waiga bayanta. Zafirin ya dai? Ta faɗa tana dubanta. Sauri ta ƙara daidai inda muka ta hango mu, ganin na rungume mutum ya sa ta tahowa da gudu tana faɗin. Auta lafiya? Taimaka min anti, ba shi da lafiya ne kuma na san shi. Suna ƙarasuwa ta kama shi ita ma muka yi niyyar ɗago shi. Bari in taya ku, wanda ke bayanta Anti Zahira ya faɗa yana kawo hannunsa shi ma. Daidai muna ɗago fuskarsa, Shirem ya faɗa cike da mamaki, a tare muka kalle shi. Ka san shi ne? Sai rungume shi yayi, ƙanina ne fa, me ya same shi? Ya faɗa a rikice. Robar wurin ya kalla, inna lillahi, askirim ya sha. Dukkan ba wanda ya ƙara magana muka kama shi. Mu bi ta inda ƙanwar mu take, na bar ta a zaune. Tunda ta hango mu, ta taso a guje, yaya me ya same shi? Ta faɗa tana kuka. Kiran yaya, kira yaya ya je asibiti za mu zo. Da sauri jikinta na rawa ta ciro waya ta shiga kiransa. Cikin kuka yana ɗagawa, yaya, yaya, ya Shirin ba lafiya, mun taho asibiti, kai ma ka taho. Tana faɗar haka ta kashe tana ƙara rushewa da kuka. Da sauri ya duro a gadon da yake kwance yana faɗar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na sani, na sani dama sai Shirin ya kassara lafiyarsa tun da ya zuciyar nan. Ba tare da sauya kaya ba ya ɗauki ɗin mota ya fito da sauri. Suhaila na falo ta gan shi ya fito da sauri. To sarkin aiki, wani mara lafiyan ne kuma? Har zai wuce ya dawo ya tsaya a saitin kanta ya ce, shi ne, ke ma Allah ya ɗora miki. Yana faɗar haka ya fice. Tashi ta da sauri ta bi bayan shi, ta Allah ba taka ba mugu kawai, ka dai je kai ta duba wasu amma ban da ni. Yana jin ta ya baban za a jiya ta ya shiga mota ya wuce. Muna shiga asibitin shi ma yana shigowa, yana fitowa ya nufo motar mu yayin da wasu nurse suka kawo gado aka ɗora shi. Suka ciki da shi muka bi bayan su. A ofis ɗinsa aka shiga da shi, gado na musamman da ke ɗakin aka ɗora masa shi. Gadon ofis ɗin ya sa muka shiga dukkanmu muka shirko shirko.
Dubansa ya shiga yi saboda ya san matsalar. Nan da nan ya dawo da numfashinsa daidai, ya masa allura ya shiga bacci. Yarinya da ke ta kuka na dafa, ki yi shiru zai warke. Ni ce ya kamata na yi kuka ba ke ba. Da sauri ta katse kukan, me yasa zaki kuka a kansa? Saurayina ne. Saurayinta ne, aka bata amsa daga bayanta. Juyawa ta yi. Yayi saurayinta kuma? Ƙarasuwa dakta yayi, ƙanwar mu ke ce a nan? Ni ce dakta, ya jikin nasa? A yayi normal, ya faɗa yana duban Anti Zafira. Cike da mamaki ba sai ya tambaya ba ita ma wannan 'yar gidansu ce kenan. Nazir da ke gefenta ya makale ya bi da kallo yana murmushi. Malam Nazir, daga ina haka? Ya faɗa yana dafa kafaɗarsa. Yayarsa ya sosa, tare muka je wajen askirim ɗin ai. Na sani, duk da na gan ku waɗannan kuma a ina ka samo su? Ya faɗa yana ƙasa da murya. Matsowa yayi, a can ne tsintuwarsu, amma kai ma kamar ka san ƙaramar ba. Saitin kunnensa dakta ya matsa, ni ma na ga yayarta kuma na faɗa, kuma ƙanina ma ya faɗa ga ƙanwarsu, sai mu yi ƙoƙarin nuna kai kafin a mana wuf. Zaro ido Nazir ya yi, wani juyi suka suka tafa. Kallon juna muka da Anti Zafira muka yi murmushi. Za mu wuce, Allah ya bashi lafiya, Anti Zafira ke faɗa da sauri. Wanda suke tare ya ce, tunda mun bar direba ya koma bari na kai ku. Ya faɗa yana fara tahowa ya ƙifta dakta ido. Eh eh, kai su Nazir. Gaba muka yi biyo bayan mu cike da jin daɗi. Har ƙofar gate ɗin ya kawo mu ba tare da ɓata lokaci ba muka yi sallama muka shiga ciki. Shi kuma ya koma asibitin. Da Anti Zahira muka haɗu a falo tana niyyar tada sallah. Sannan kuma masu kyan askirim. Kallon juna muka yi sannan muka kalli hannayenmu ba komai kawai muka tuntsire da dariya. Lafiyan ku kuwa? Ina dariya na ce, ina fa lafiya, a shi ma ba mu sha askirim ɗin ba. Cike da mamaki ta ce, to ina kuka je? Sai ya fuska na yi, anti ƙanin dakta ɗin nan ne muka haɗu da shi a wurin rashin lafiya ta kama shi. Saurin juyawa ta yi, me ya same sa? Gani da ta ruɗe sai Anti Zahira ta ce, dama kin san su ne? Ni ce ne dariya. Ta san su, amma da yake akwai babbar alaƙa sai sanin yayi tasiri da wuri. Kan na gama magana ta biyo ni da gudu. Fecewa ne ina dariya sannan ta dawo ta tada sallarta. Kada kai Anti Zafira ta yi, Allah ya shirye ki Zafirin. Sannan ta wuce ɗaki don ta yi alwala. Bayan sallar isha'i ta shirya za ta kwanta amma ta kasa bacci. Tasowa ta yi zuwa ɗaki na ina shirin kwanciya ta shigo. Anti Zafira, baki kwanta ba? Na fa na kwanta, zuwa ne in tambaye ki. Gyara zama na yi, to zauna mana, ya aka yi har sai har kin sa gabana ya faɗi. Murmushi ta yi ta zauna tana cire hular kanta. Dogon gashin ta ya sauka har kwankwasanta sai ƙyalli yake yi. Akan gashin na ɗora hannuna. Wallahi Anti Zafira mijinki zai ji daɗi, ga kyau ga ƙira ga gashi. Ɗaka min duka ta yi, bana son iskanci, ina ƙirar take. Baki na kama ina dariya, Allah ya sa ki auri mai mata, a nan za ki gane me nake faɗa. Bana son iya shege fa Zafirin. Wannan mutumin na ɗazu kin san su ne? Na ji saurayinki ne mara lafiyan nan. Dariya na yi, wa likitan zuciya ai shine wanda ya siya min wannan agogon a asibitin kuma shine Anti Zahira ta kai ni. Yayinsa kuma ya duba ni. To wannan dakta ɗin shi ma a nan ya ga Anti Zahira yake ta mata ɗan kallo. To ke ma ai na ga shi ma wancan yana miki babban kallo. Na ƙara shi da shaƙiyanci, duk min kaina ta yi sai da safe ta tuna tsokana ta zaki. Da sauri na riƙo ta, don Allah ya haƙuri zo mu kwana tare. Ba ta yi musu ba ta zo maka kwana tare, tana min hira mutumin ɗazu ni kuma ina dariya. Sanda Nasir ya dawo gida ya kamo mu Abba farar takarda. Ko zama bai wuce ɓangaren sa. Kwata-kwata ya kasa nutsuwa sai murmushi yake yana jin wani farin ciki a yanzu ne yake gani ya samu mata. Fitowarsa kenan daga toilet yana goge gashin kansa da towel. Sahila ta shigo tana wani yatsuna. Kallon sama da ƙasa ta mishi duk da iya towel ne a ƙugunsa. Amma Sahila ita kanta ta san ko a cikin maza aka ce a yanzu ta samo kamar Nasir. Ta san ta yi ƙarya ta samo shi nan kusa. Amma ita na kishi ne akan saboda ta san irinsu dole suna kula mata a waje. Tunda ba za su na kayan kyau da irin da ƙira irin haka ba a banza. Tunda wannan yasa ta sakin tsaki ta harare shi. Malam, zuwa ne ka bani kuɗin ankon Sajida, so nake na je gida na kai musu. Juyawa ya cike da murmushi ya ƙawata fuskarsa ya ce, da in zaki amfani da kuɗi tambaya ta kike, in zaki ɗauka Allah ya hore min su. Don kin san inda suke ki je ki ɗauka. Cike da mamaki take kallon sa, duk tunda ta aure shi ba ta ce ya taɓa mata doguwar magana haka ba. Dan ba sa hira da shi saboda bayan miskilancinsa. Sannan ta san ba son ta yake ba dama. Kafaɗa ta ɗaga ba ta ƙara cewa uffam ba ta fito a ɗakin. Shi kuma ya gama shirinsa ya fito ya ce uzurinsa. Ko da ta je ɗaukan kuɗin ba ta ɗauki na hankali ba ta ɗebi son ranta ta fito. Ba tare da ta sa mayafi ba, daga ita sai doguwar riga material sai ɗan kwali, wai mota za ta shiga. Shi yasa ba ta sa mayafi ba ta wuce gidansu. Sai da Shirim ya yi barcin awa 3 sannan ya farka. Kallon inda yake yi ya samu ya tashi ya zauna yana miƙa.
Can ɗan wurin ganawa na musamman na ofis ɗin ya hango suna dariya. Sai kowa ya zuwa inda suke. Dariya mai kuke yi? Suka ji maganarsu a kansu. Juyawa suka suna kallon su ba tare da sun yi mamaki ba, don sun saba da haka. Yake, abin sai ka ce mai iska. Bintu ce ta taso ta rungume shi, sannu yaya, mun tsorata sosai, ba dan budurwarka ta ganka ba, da shi kenan haka za mu rasa ka. Cike da mamaki ya ɗago ta daga jikinsa, budurwata kuma, a ina nake da budurwa ni? Ya dakta ne ya ce, ka tuna baka da budurwa? Shiru yayi sai kuma yayi dariya. Wai Auta? Dukkansu dariya suka yi, Auta sunanta kenan, cewar Bintu. Dakta ne ya ce, eh to haka dai ni ma na ji yayarta ta faɗa. Ni ma haka na ji, Nazir ya faɗa. Duk kallon su Bintu ta yi tana nuna su. Kai su yaya, kar da a ce kaf ɗinku ‘yan gida ɗaya kuke so. Jinyarta suka yi a tare, hai ki rufa mana asiri kan momi ta sheƙa mu. Kwashewa ta yi da dariya, ashe zan sai maganin ciwon ciki saboda dariya. Za a wasu Anti Saratu kishiya, yaƙin duniya na uku. Ta zauna a wurin tana ta dariya, su ma kallon juna suka yi ba wanda ya kuma magana. Suka tafa tare da allura ya kuma masa sannan suka koma gida. Ina cikin shirin makaranta Anti Zafira ta tashi da sauri ta shiga toilet don ta kusa makara. Tare muka fito ta sauke ni a makaranta ita ta wuce ban shiga ba don iskanci. Sai na juya na hau mashin zuwa asibiti. Shigowarsa kenan ya gani da yunifom. Dariya yayi ya ce, ka haɗu da ramanka Shirin. Zan so na ga zaman ku na gawa zai sarara wa wani a fitina. Ina hango sa na ɗaga masa hannu. Ƙarasowa yana murmushi, ƙanwata ce da safe haka ina makarantar? Ni ce yayanmu, ya jikin likita? Ya samu sauƙi yana ma gida. Kai na dafe, to shikenan bari na tafi makaranta ka gaishe shi. To zai je amma tsaya na baki kuɗin break. Juyowa na yi. Irin an raina min hankali ni za a ba kuɗin makaranta? Ni ina da kuɗi na. Ba sai ka bani ba. Allah kina da kuɗi? Eh sosai ma. Ina fa sana'ar kayan kuɗi. Yanzu ina yayanki ya baki abu za ki karɓa ba? Zan karɓa mana, to karɓi. Karɓa na yi cike da kunya ne godiya na wuce. Binsa da kallo kowa na asibitin ya shiga yi, saboda ba a saba ganin sa yana wannan farin cikin ba sai fara ganin wasu baƙin fuska tare da shi. Yau Asabar don haka da murnar dawowa Anti Zamina muka tashi. Aiko 12 na rana ta shigo gidan da gudu na tashi na ɗane ta. Ita ma haka a tare su Anti Zahira suka ƙara su suka haɗa mu suka rungume. Ranar wuni muka yi muna murna mun rasa ina za mu sa kanmu don daɗi. Ami kuwa bakinta ya ƙi rufuwa. Yau Rata tana farin ciki akan 'ya'ya mata. Yau farin ciki yasa har da Binta aka haɗa abincin dare. Bayan gama shirya dining Abba ya sauko su ba su dakta kowa ya shigo don dama haka ake cin abinci a gidan. Duk weekend amma da yake matansu awakai ne to kullum a gidan ma suke cin abinci. Bayan gamawa Abba ya dube su, gobe za ku raka ni unguwa. Da sauri Raliya ta miƙe, gaskiya Abba za ni party sai dai ku je ku kaɗai. Bata gama magana ba aka ɗauke ta da wawan mari a fusace ta ɗago za ta yi magana. Shirim ya ƙara mata wani. Dafe kuncin ta yi tana kallon ya Nazir da Shirim da suka haska mata mari mai shiga jiki amma saboda baƙar zuciya ko hawaye bata bari ya zubar mata ba. Sai ma barin gurin da ta yi. Eh din na ce ba za ni ba ku kashe ni. Da Shirim ya bi ta amma Bintu ta riƙe shi. Haba na Auta. Dariya aka saka Abba ya kalle ta. Wace kuma Auta? Zagayawa kusa da shi ta yi. Abba, ka san shi budurwarsa sunanta Auta, kaga akwai kallo. Ya Shirim da mata biyu. Dariya Abba yayi, a lalle mama na ku je kwanta, gobe da la'asar za mu fita. To kowa ya ce suka yi masa sai da safe kowa ya wuce ɗakinsa. Da gudu Raliya ta shiga ɗakin momi tana gunjin kuka. Tare ta ta yi, ke, me haka kike wannan kukan kamar an miki dukan tsiya? Momi siyaye suka haɗu suka min duka ba abin da na musu. Cikin fushi ta janye ta fito amma ba kowa. Ɗakin Shirim ta wuce yana janta ta shigo. Kai dan ubanka, uban waye ce ka dakar min ya da na naƙudar ta na haifa? Saurin juyawa yayi, ni ba naƙuda ta kika yi ba kenan. Saurin ƙallon ƙasa ta yi tana kame kame. Eh ba naƙuda ta yi ba, aiki aka mata. Abba ya faɗa yana shigowa. Cike da auna mata mugun kallo. Fita ta yi ba shiri, Abba ya ƙaraso yana dafa shi. Yi sallah kan kwanta ko? To Abba ya faɗa yana shigewa toilet. Fitowa Abba ya yi da ya wuce ɗakin momi. Tana ta zagaye ɗaki ya same ta. Nafi, ki fa kiyaye ni zan ɓata miki ranki a gidan nan akan Shirin, ki iya bakin ki fa. To Alhaji me yasa zina dukan Raliya ita da take kusa da sa'arsa? Eh ya dake ta kuma a gabana ya dake ta ban yi magana ba tunda ni ta wa rashin kunya. Ko ki kina farin ciki da ta min rashin kunya? Sanya jikin ta yi, ta yaya zan so ta maka rashin kunya? To ki ja bakin ki yi shiru tunda abin da ta yi kenan kuma aka hukunta ta. Shiru ta yi bata kuma magana ba ya juya ya fita. Tsaki ta ja tana dafe kirjinta don ta tsorata da shigowarsa ɗakinta don baya shigowa sai ta kama. Tun tashinmu da safe muke aikin tarbar baƙi ba kama hannun yaro.
Har bayan azahar sannan muka kammala kamar haɗin baki. Duk wanka muka yi muka wuce. Ina fitowa na yadda tawul ɗin na fara shafa mai. Ina waƙa. Murya Anta Jamila na ji. Na shiga uku ni Jamila, mene haka? Wai ki ba za ki hankali ba, tambar ba kya jin kunya? Tawul na ɗauka na ɗaura kai. Anta Jamila, kalli yadda kika wani juya kamar kin ga kashi. Juyawa ta tana dariya, wallahi baki da kunya Zafirna, haka zaki na mijin naki? Dariya na yi, ai ni mijina ni zan zama mijin shi kuma ya zama matar. Kwashewa ta yi da dariya, ko sakandare baki gama ba amma kina zancen aure. Ruwan gashin kaina na yarfa mata, wallahi aure zan sannan na yi karatu. Nuna yi ta yi, na aminta mai gulisuwa, shirya ni na tafi. Ta fita tana dariya. Kwalliya na yi mara nauyi, na saka kwalli, ƙwayar ido na ta ƙara yowa waje. Na yi masifar kyau kuwa, riga da siket na atamfa na saka, sun kuwa yi kamar a jikin aka ɗinka su. Fitowa na yi, Amma na zaune a falo, kai a wuta kamar wata amarya. Rufe fuska na yi, wai nan kunya. Ƙeyata aka dungure, kunyar ƙarya. Dariya na yi, Anti Zahira. Kai Anti Zahira ko gaskiya. Anti Zabira ce ta fito cikin sanyin jiki ta zauna. Ya ta yi Zafira, lafiya kuwa? Ammi ke tambayar ta. Wallahi Ammi, gabana ke faɗuwa, sai nake jin kamar in yi kuka. Ki kwantar da hankalinki kina addu'a. A ina in kika ji irin haka? Kai ta daga tana mai da kanta jikin kujera ta lumshe ido. Ba tare da mun zauna ba muka ji shigowar motoci. Murmushi na yi, sun iso, ku je tarba. Dukkan mu muka fito banda Ammi. A motar suka fito, kowa kana kalla ka san ɗan gayu ne kuma ɗan hutu ƙalƙal da su. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane.